Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da sake kasance a wannan ɓangare dandalin magoya bayan ƙwallon kafa. Kamar da ka sani, dandalin magoya bayan ƙwallon kafa shafin Kurra dandali ne da magoya baya suke tafka muhawara daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman dangane da manya-manyan wasanni da ake fafatawa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To a wannan karan hankalinmu zai karkata ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasa ne wanda ta kasance tabbas a daidai wannan gabar ba a kammala ta ba tukuna, akwai sauran wasanni, kuma wannan wasa da za a murza tsakanin Barcelona da Real Madrid a wannan karawa zai kasance ɗaya daga cikin wasannin da ka iya yanke hukunci a wannan gasa na cin kofin La Liga, ya zama da cewa an samu ƙungiya wanda ya tabbata ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona a wannan karan ƙwarai da gaske ta kasance tana taka rawar gani musamman a wasanni da ta murza a gasar cin kofin La Liga, gasar zakaru, gasar Copa del Rey da kuma gasar cin kofin Spanish Super Cup gabaki ɗaya. Tunda ta riga ta lashe kofuna guda biyu a wannan kakan akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma a wasan farkon ma ta bi Real Madrid a gasar cin kofin La Liga filin wasanta gaban iyaye da kakanni a Santiago Bernabeu, ta mata dukan wa na kama tare da yi mata tatsar hanji ƙwarai da gaske da ci 4-0 a wannan wasan da suka fafata. Alaman tambayan a wannan karan shine, shin Real Madrid tana iya mai da martani ta ɗauki fansa daga wasanni guda uku da Barcelona ta duke ta a wannan kakan? Shine abin da za mu mai da hankali akai ƙwarai da gaske a wannan ɓangare da dandalin magoya bayan ƙwallon kafa, domin mu ji ba'asi daga bakin magoya bayan ƙungiyar jigajiganta, musamman wanda suka kware wajen bibiyan wannan shafi ko shakka babu. Akwai ɗiban ƴan kallo. Magoya baya sun ba da bayanai ƙwarai da gaske, kowane sassa an ɗauki bayanai gabas da yamma, kudu da arewa ko shakka babu a wannan shafi, domin ganin cewar mun ji ra'ayin masu bibiyan wannan shafi ƙwarai da gaske. Alhajin Allah, akwai bayanai dangane da wannan wasa. Wasu magoya baya na ganin cewar a wannan karan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid za ta ɗauki daman da yake hannunta na Barcelona ta yi adabo da wannan gasa na cin kofin zakaru da aka kammala a ƙarshen mako a tsakiyar makon da ya gabata, domin ganin cewar Madrid ta yi amfani da wannan takaici da kuma zafin da yake cikin zukatan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona sun kuma doke su. Wasu magoya bayan Barcelona na ganin cewar dama ne ga ƙungiyar ta Barcelona na ta mai da martani wa Real Madrid tare da huce haushi akan ta ma gabaki ɗaya wannan wasan. Idan Barcelona ta lashe wannan karawa, ana iya cewar gasar cin kofin La Liga ta kammala, dan doke Espanyol a tsakiyar mako ranar Alhamis mai zuwa shine zai tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga. Ita ko Madrid ko da ta yi nasara, zai zama da cewar akwai tazarar maki ɗaya kuma duk tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kunnen doki yana iya sulhunta wannan wasa. Ya zama da cewar Barcelona za ta buƙaci ƙarin wasu 'yan nasarori ne domin ganin cewar ta kammala wannan gasa na cin kofin La Liga gabaki ɗaya. Komai na iya faruwa a wannan karawa, tunda abin da fitattun manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa ma suka bayyana kenan dangane da wannan wasa na hamayya na El Clasico. Kowane ɓangare yana da ƙwarin gwiwarsa, amma fa wannan wasa ne mai matuƙar muhimmanci da dole za mu zuba ido mu ga yadda zai kasance ko shakka babu. Hansi Flick ya sauya rayuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan kakan. Magoya bayan ta gabaki ɗaya ya sauya musu rayuwa, ya sauya gabaki ɗaya ƙungiyar akan matakin yanayin wasanni da suke murza, nasarorin da suke samu, dogon tafiya da suka yi a manya-manyan gasanni a duniyar ƙwallon kafa a wannan kakan. Kamar da ya faɗa, lashe gasar cin kofin La Liga shine zai kasance kamar wani gagarumin nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da samu a wannan kakan, saboda gasa ne mai wahala kuma ya zama da cewar ka taka rawar gani ne a wasanni 38 kamar da mai horo sun ya bayyana. A ɓangaren Real Madrid, gwagwarmaya kawai ake yi. Hasali ma Carlo Ancelotti ya tabbata cewar makomarsa babu tabbas a kanta, tunda ana sa ran cewar a ƙarshen wannan wato kakan wasa Ancelotti zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid saboda mummunar rawa da suka taka. Kamar yadda ka sani, saura kirju Xabi Alonso ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Amma kamar yadda ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Mustapha ya bayyana, ya ce ƙwarai da gaske ko da shekara nawa ne Xabi Alonso zai zo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, in dai har Hansi Flick yana gasar La Liga, babu wani bayani da ya karkare akan matakin zai taka rawar gani. Hansi Flick ne zai bashi wahala a cewar ɗaya daga cikin magoya baya masu bibiyan wannan shafi ko shakka ba. Amma ba wannan ba, damuwar ba manyu ba ne yanzu, suna gasar cin kofin Europa su ji da ita. Damuwar mu gasar cin kofin La Liga, wannan babban wasa da zai gudana tsakanin waɗannan fitattun ƙungiyoyi guda biyu a wato gasar ko shakka babu. Alhajin Allah.
Mu faro daga ɓangaren ƙungiyar da ke saman teburi a wannan gasa, wacce take da yaƙinin lashe wannan gasa ko da ma bata yi nasara a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Barcelona nake magana a daidai wannan lokaci. Shugabanta Bana ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da tawagar 'yan wasansa da ƙungiyar gabaki ɗaya a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne ba na shiga bakin. In Allah ya yarda gobe kan ci kan ba wani kaza kaza, ba wani haka haka nan. Duk bakin cikin da muka tattaro, su daina yin murna. Duk bakin cikin da muka tattaro akan su za mu huce. Kuma maganan za su ɗauki La Liga da sauransu babu. Saboda haka sai dai su yi hankuri, wannan shekaran free za su yi ta ba komai. Sai dai dan farantin da suka samu Arsenal ta ba su shinkafa, ashe za su dinga dafa shinkafa su ci.
To ba'asin bana kenan a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A gefe guda a ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shugabanta a wannan shafi ƙwarai da gaske Buhari Lawan, shi ma ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske, kuma yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke ganin cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi amfani da gajiyar da 'yan wasan Barcelona suke amfani da shi domin ganin cewa sun ɗauki fansa kun kuma taka birkewa Barcelona a wannan kakan da yawan wasanni da ƙungiyar ta doke Real Madrid a daidai wannan lokaci. Buhari Lawan, gare ka.
Lawan shugaban magoya bayan Real Madrid na shafin kurra. Wasan mu na Real Lahadi da Barcelona wasa ce take a bayyane kawai, a bayyane, saboda sun gaji sosai, sun yi laushi. Mu kuma muna nan akan ganiyan mu, mun samu hutu na lokaci mai tsayi, kuma za mu yi amfani da wannan dama da muka samu mu hukunta su ƙwarai da gaske, kasancewar duk wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu akan su komai ya riga da ya wuce. Inter ta shafa musu ruwan sanyi, ta tafke su. Mu za mu dora daga inda Inter Milan suka tsaya, mu ba su kashi ƙwarai da gaske, sannan kuma mu zuba musu ido mu sun yi tuntuɓen a point ɗaya domin mu ɗauki wannan gasa na La Liga. Su sun gama cin nasu, sun je sun ci kofin shayi a Saudiya, sun zo sun ci wannan ɗan ƙaramin kofi kuma da dare sun gama nasu. Maganan kofi na uku, kofi na huɗu babu su a wannan kaka. Saboda haka ina kira ga magoya bayan Real Madrid kowa ya fito domin mu tafke su ƙwarai da gaske. Shugaban kaji bana, wassalamu alaikum warahmatullahi, na fatan alkhairi.
A nasa ɓangaren, sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci cewa ya gasar cin kofin La Liga nasu ne, kuma sun ba da dama ne wa Barcelona ta lashe ƙananan ƙananan kofuna domin ganin cewa ta samu damar biyan 'yan wasan ta albashi, kada ya zama da cewa ta shiga mataki mawuyaci a ƙarshen kakar wasa ta bana da kuma shirin su na tunkarin kakan wasa mai kama. Ana iya cewar ya sun tausaya musu kenan in har na fahimci bayanin sa ko shakka ba, amma an ce waƙa a bakin mu ita daɗi. Bara mu ji bayani daga bakin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci.
Kan wasan mu na ran Lahadi, in Allah ya da za mu doke Barcelona, domin bana da su da Arsenal mun musu baki ba inda za su je. Mun bar musu ƙananan kofofi guda uku, Kings Cup da Cup de Ruwa. Mu kuma Allah ya da La Liga namu ne. Dan haka in Allah ya da za mu ci su 3-1 ko kuma 2-1 in Allah ya yarda. Dama aka ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Hala Inter mun musu markaɗen gyaɗa. To kuma in Allah ya yarda, dama mun riga mun gaya musu Champions League kan namu ne, ba na yara ba ne. Mu ne kawai za mu zo abin nan, za mu zo kusa da final mu je mu ɗauki kofi. Amma Barcelona ba za ta iya cire mana wuta a kitse ba, ba za ta iya cire mana kitse a wuta ba. Gashi nan ba inda suka je sun yi faduwan guzuma, sun yi faduwar bakar tasa. In Allah ya yarda La Liga namu ne. Dama mun ba su da ƙananan kofin nan ne kawai kar su gagara biyan yan wasan su albashi. Shi yasa muka dan daga musu kafa suka samu suka ɗauki kofuna kanana guda biyu su yi fama da su. La Liga kuma namu ne. Dama su kan a bana ba su cancanta su ɗauki babban kofi ba, shi yasa ma suka faɗi a Champion. Kamar inda suka faɗi a Champion nan, haka za su faɗi kuma a La Liga. Za su yi faduwar bakar tasa, za mu musu mangariban jaki in Allah ya yarda. Hala Inter, hala Real Madrid, sarkin yaki yana gaida ku.
To a nata ɓangaren, sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Jamila Muhammad ita ma ta shigo domin ganin cewa ta tofa albarkacin bakinta a daidai lokacin da suke shirin tunkarin wannan wasan hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Jamila Muhammad ta waiwayi a dan tafiya, ta yi magana dangane da gasar zakaru karawar Inter da Barcelona kafin kuma ta dawo ta dira akan wannan wasa. Menene ba a san Jamila Muhammad na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Bara mu ji daga bakinta a daidai wannan lokaci.
Sunana Jamila, sarauniyar Real Madrid. Ai wannan wasan da ka gani, insha Allah ƙara siwa ne kawai. Ai an abin nan an abin nan an buɗe kunnuwan a ranar Talata. So jakan ne su ne za su bayyana insha Allah a ƙarshen makon nan. A haba dai. Ai kuma shikenan, ai an turbuɗe basa ai. Baka ji yaran suke cewa ba, ayye basa, ayye basa, ayye basa ta tahiyatta. To wannan shine kawai.
Habu PC daga ƙasar Saudi Arabia bai ɓata lokaci ba domin ganin cewa ya ba da ba'asi dangane da wannan wasa da suke shirin tunkara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Martani ya mayar kai tsaye, ya ce babu ruwansu ma ga baki ɗaya. Wannan wasan Real Madrid za ta zo ne kawai a cinye, za su cinye ta domin ganin cewa sun kammala bayani kan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bara mu ji bayani daga bakin Habu PC na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Wannan wasan El Clasico da za mu yi da mu da Madrid, gaskiyar magana ni abin da nake gani, da izinin Allah muna sare za mu ci su ne kawai. Domin me? Insha Allah za mu yadda mu ƙara kuskuren da muka yi a baya ba, barin chances da muka yi a wasanmu da Inter Milan, da izinin Allah. Dan wannan Madrid insha Allah za su zo mana ne a ciye kawai, ba wata magana, a ciye kawai za su zo mana insha Allah. Sunana Abu PC.
Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona shi ma bai ɓata lokaci ba domin ba da bayani dangane da wannan wasa da suke shirin tunkara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya bayyana cewa huce haushi kawai za su yi, ransa a lalace ke ƙwarai da gaske, kuma wannan kara shine lokacin da ya dace domin ganin cewa sun huce haushi, duk da yakinin su na lashe manyan kofuna guda uku a wannan kakar bai tabbata ba. Magana ta treble kenan, ba gasar cin kofin zakaru a cikin treble din, amma ya bayyana cewar Madrid ce za ta tabbatar da cewar sun lashe kofuna guda uku a wannan kakan. Nura Walari, gare ka a daidai wannan lokaci.
Sunana Nura Walari. Kamar dai yadda muka faɗa treble, amma kuma abin bai yiwu ba. To yanzu haka za mu ɗauko duk wani haushi namu da wani wannan namu gaba ɗaya, za mu zo mu tattare a wasan da za mu yi El Clasico. Ba dai sun yi farin ciki ba, wannan farin cikin da suka yi sau ɗaya a bana shine zai ƙarasa musu, shine zai ƙarasa Barcelona su wa Madrid duka ranar Lahadi insha Allah. Dan sai mun musu dukan jaraba, sai mun musu dukan da a baya ba mu musu ba. Kuma kofuna uku nan mun ɗauke su a gurin su insha Allah. Kofuna uku nan mun ɗauki biyu. Yawan dai sauran La Liga da suke fata za su ci mu, za su ɗauke ta ko mi bi babu ba champion ba La Liga, to sai mun musu dukan jaraba mun ɗauke ta. Dukan kawo ka haka za mu yi musu, mu ɗauki La Liga nan tun a wasan mu da su za a ba mu La Liga. Daga Nura Ilari.
Jamilu Lukoro, talban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a daidai wannan gabar ya shigo. Ya tabbatar da cewa dama su babban damuwarsu shine a takawa Barcelona burki a yaƙin da na neman lashe gasar zakaru. Tunda sun shekara 10 ba tare da sun lashe wannan kofi ba yanzu. Ya ce sai dai a tara watakila bayan shekara 11 ko da sun doke su a gasar La Liga ba wani sauran damuwa. Ko dai ya kare ni mutumin, ko dai ya sallamar ne, duk da ya turo saƙon gargaɗi a tsakiyar mako bayan Barcelona ta adabo da gasar cin kofin zakaru. Jamilu Lukuru, bara mu ji ba'asi daga bakinka a daidai wannan lokaci.
Wato sunan Jamilu Ilyasu, talbar Real Madrid. A wasan mu na gobe za mu buga El Clasico na wannan shekara. Muna fatan samun nasara kan insha Allah rabbi, saboda izin Allah ta'ala yadda za mu yi yau kan za mu yi magana har mata na ɗaukar La Liga kamar yadda muka sa su a gaba aka koro su daga Champions League insha Allah rabbi. Duk da mu ba matsalar mu su ɗauki La Liga ba ne ba, mu da ma Champions ne ba masu su ɗauka. Burin mu ya cika shekara 10 babu Champion, ta tabbata sai an ƙara shekara 11 kenan za a inda rabo za su iya samu kenan ma. Barantana ma ba su samu wannan shekara 11 ma season mai zuwa kenan. La Liga kuma in sun ce mu wannan ba matsala ba, dama mun riga mun bar musu su je can. La Liga ba matsala ba ne, mu muke da La Liga 36, su kuma ga adadin nasu ma ko 20 ne su suka sani. Yawwa, kuma na san dai za mu fito za a buga bal iya za a buga in zan Allah ta'ala za mu ci su, muna sa ran haka insha Allah. Ina yi ma dukkanin daukacin fans Real Madrid, musamman na wannan gida na mai albarka, gidan sarauta, fatan samun nasara gobe bi Allah ta'ala. Mako Jamilu Lokoro, Tarba da Madrid.
Usman Bala na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona shi ma ya shigo domin ganin cewar ya jaddada wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid cewar za su kafa tarihi ne a kansa a wannan kakan. Tunda kakan da ta gabata sun doke su ne sau uku a wasanni daban-daban da suka fafata. Ya bayyana cewar su a wannan karan za su musu mai huɗu ne domin ganin cewar sun sallamar da su a gasar cin kofin La Liga, sun tabbatar da cewar sun lashe wannan gasa gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Usman Bala, gare ka.
Sunana Usman Bala, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, club din da ya gagar kowa a wannan shekarar. To, abin da nake son shaidawa, wannan shekarar ma fa kenan farkon farfadowa ta, to shekara mai zuwa sai na baka kata'i. Wayannan mutanen kuma zan wannan shekarar zan dora musu record din da su ba su taba dora min ba. Sun taba ci na so huɗu a shekara ɗaya. To ni wannan shekara zan ci su so huɗu a shekara ɗaya. Kuma na riga already na ɗau kofi biyu a hannunsu. Wannan wasan da zan buga da su shine zai tabbatar min da cewa zan ɗau kofi na uku. Na ɗau kofi na uku a hannunsu. Na kafa musu tarihin da bai zama lallai su taba su kamo ni ba.
Alhaji Naziru, wanda ya kasance a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne kuma shi ma mai sarauta ne a daidai wannan lokaci, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din za ta karkare abin da Inter Milan ne ta fara a tsakiyar mako. Ya ce za su kammala binne Barcelona a gasanni gabaki ɗaya guda biyu a wannan kakan, gasar La Liga da kuma gasar cin kofin zakaru, a cewar Alhaji Naziru, wanda ya kasance yarima ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Alhaji Naziru, ba a san ka muke sauraro a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da kuke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga.
Da Alhaji Naziru Yarimar Real Madrid. In Allah yarda, aikin da 'yan ne ta fara za mu karasa. Sun bige su can kawai, mu ida kwantar da su ne za mu yanke. Bi iznillahi sai mu samu kuma Espanyol ko ita ko Athletic Bilbao su samu su ci su, shikenan. Mun daga La Liga. Ai abin tsari ne. Nagode, salamu alaikum.
Abdullahi Ibrahim Bunu, wanda ya kasance ɗan gane kashelin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a daidai wannan lokacin, shi ma ya shigo domin ganin cewa ya ba da ba'asinsa dangane da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a wannan kakan da rawan da suke takawa. Ya ce maganar Lamine Yamal ne kawai shine abin da za su ƙara jaddada a wannan wasa, kuma yana da tabbacin cewa za su doke wannan ƙungiya ta wato Real Madrid a wannan wasan hamayya da za su fafata. Lamine Yamal ya yi bayanai ƙwarai da gaske. Ya ce ko nawa Real Madrid za su ci, su ma sai sun zura fiye da waɗannan ƙwallayen wannan shekaran tasu ce. To bari mu ji bayani daga bakin mu Jambo na a daidai wannan lokaci.
Eh, bai kawai da zero match mun ran sandan nan sai dai an buga shi, amma ni ina da tabbacin za mu ci Real Madrid, dan saboda ko dan haushin cire mu da aka a Champions League, sai Yamal ya huce haushin shi akan su. Bari in gama.
Ai kawai yanzu dai kawai za a jira dai a buga ne, amma na san mu za mu ci La Liga insha Allah, mu za mu ci La Liga. Dan ko dan cire mu da aka Champions League, abin da zai ba su haushin kenan, ko dan su sa jiki su buga ball, duk da na san aka je suke, amma na san duk wuya duk rintsi zai mugun wahala Madrid ta ci Barcelona a wannan halin da Madrid take cikin nan, gaskiya zai mugun wahala. Sai dai kawai dai su yi ƙoƙarin su dai kawai za su zo cikin umarni ne, dole za su je su buga match shine kawai, amma su sun san daman za a ci su yawa.
Harisu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma ya shigo domin ganin cewar ya tofa albarkacin bakinsa a wannan dandali na magoya bayan ƙwallon kafa a daidai lokacin da ake shirin tunkarar wannan babban wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Harisu na Barcelona shi bai ɓata lokaci ba, kawai haƙuri ya ba magoya bayan Real Madrid na cewar wannan wasa an riga an kammala buga ta, amma tashi a wasan gaba ɗaya, kawai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su yi haƙuri, shine saƙonsa a daidai wannan lokaci. Harisu, bara mu je ba a daga bakin ka.
Lahadi mai zawa insha Allah wasan da Madrid din zai za mu ƙoƙari mu samu mu dawo kan ganyen mu. Yawwa, su Madrid sai haƙuri su bar ganin kaman in tafi sun ce mu to ba mu da rabo ne shi sanya. Eh, wasa yake amma ba mu da rabo. Rabo mu ne ba ciki sanya, amma insha Allah Madrid su cire cewa za ta samu nasara kan saboda an ce wa champion akan Inter Milan. Za mu yi mun yawwa 2-1, 3-2 duk za a yi, 2-0 duk za a yi.
Injiniya Abdulrahman shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Injiniya Abdulrahman Unguru kamar yadda yake faɗar sunansa a daidai wannan lokaci, ya ba da bayani a daidai lokacin da Barcelona take shirye-shirye domin ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ce ko sun yadda ko ba su yadda ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai ta taɓa ƙasa a wannan kara kuma sai sun doke ta. Yana bayani dangane da ƙungiyar ta Real Madrid, ya ce ko aro ne su ba za su je wata ƙungiya domin su samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Ya ce suna nan daram a Barcelona kuma su ne za su binne ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa da za su murza ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga. Injiniya watakila ya gina wani lissafi ne a daidai wannan lokaci domin ganin cewar kungiyarsa ta yi nasara a wannan wasa. Bara mu ji ginin san a daidai wannan lokaci ko shakka babu.
Farko dai sunana Abdulrahman Ibrahim Injiniya yan guru. A mutanen nan dole mu huce takaicin mu akan su. Amma na ji fans ɗinsu suna cewa wai su sun yadda ma mu ci sun. To ai ko ba ku yadda ba ma cin ku za mu yi. Wannan abin da ya zama tilas ne insha Allah. Na ji kuma suna cewa wai Jason Inter za su sa. Mu ba ma zuwa loan wani team, in an cire mu kawai an cire mu. Ba ma za ku karɓi hukuncin ku daidai da abin da kuka shuka insha Allah ran Lahadi. Wannan shine iya kacin abin da zan ce a kanku. Ba wani magana da kuke cewa wai mu mu ci ku, mu mu ci ku ma kun yadda mu ci ku, to wannan mu duk ba zai dame mu ba. Amma heka muku kaya za mu yi insha Allah.
Mamamu wanda ya kasance wakilin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid a ƙasar Libya shi ma ya shigo domin ba da bayani ƙwarai da gaske kan wannan wasa ko shakka babu. Ya ce za su karkare bayani ne kan gasar cin kofin La Liga a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Magana suke kawai ta nasara a daidai wannan gabar a cikin sassanin wannan ƙungiya.
Nace Marilla da Malam Abdul Nasir, insha Allah za mu hito 100% magoya bayan Real Madrid. Insha Allah za mu doke Barcelona tunda dama ta samu gare mu. Dama yanzu an doke su daga zakaran Turai, mu ma insha Allah za mu hidda musu La Liga a ransu. Muna nan 100% insha Allah. Dama yanzu dama ta samu gare mu, za mu je mu doke su a gaban iyaye da kakanni da jikoki, a gidansu za mu je mu doke su insha Allah. Kuma muna nan 100% magoyan Hala Madrid, za mu hito da ƙarfin mu da kwarkwatan mu da komai. Muna nan muna jiro insha Allah. Dama mu za su doke Inter ne su wuce daga kai sai na ƙarshe. To aka buge su, Inter ta kore su ta dawo da su gida kenan. Insha Allah mu ma Real Madrid za mu kore su daga La Liga. Za mu san kenan tsakanin mu da su maki ɗaya ne.
Ɗahiru Muhammad daga Lokoja wanda ya kasance sabon ango ne ko shakka babu a wannan shafi shi ma ya shigo domin ba da bayani kan wannan kara. Amma shi bayaninsa ya fi mai da hankali kan cewar ya kamata Arda Güler ya fara wannan wasa, kuma yana da yakinin cewar idan har wannan dan wasa ya fara wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, zance kawai za a yi na nasara wa ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid. La'akari da rawar da wannan matashin dan wasa ya taka a karawar da suka yi a Celta Vigo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, ya kamata ya samu damar fara wannan wasa ƙwarai da gaske. Carlo Ancelotti ya sani an riga an binne shi a Real Madrid, ya ba da dama wannan yaran. Amma a daidai wannan lokaci Dahiru Muhammad ba a si daga gare ka a daidai wannan gabar.
Kana magana da Ɗahiru Lakwata. Babban ƙwarin gwiwan da nake da shi akan wasan mu na ranar Lahadi ko ku gane zir. Ina hango nasara kuma ina hango gazawa, duk da dai an ce kasan ita Madrid tana da wani abu. In dai Madrid aka ce ma Madrid ne, to gaskiya suna da ƙoƙari, amma in dai ƙoƙarin su nake so in gani akai, in ga an tage da an ragula, to na sanin cewa za a yi abin da ake so. Ina sa ran nasara akai.
Baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma ya shigo domin ganin cewar ya jaddada wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ina ba zai yi ba. A bayaninsa ya tabbatar da cewar ba zai yi ba kawai Barcelona ce za ta samu nasara a wannan kara ƙwarai da gaske a wasan da za su murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Baban gida Dida, bara mu ji ba asi daga gare ka a daidai wannan lokaci.
Suna na Babangida Dida. Gaskiya ni har yanzu ina da hope ɗin cewa za mu iya wani Madrid, saboda A gaskiya Madrid bana ba lallai su iya yi mana ba kamar yadda aka tunanin nan ba. Duk wani abu da ake tunani akan Barcelona, wacce Madrid za ta iya wani ɗinta a wannan karon, gaskiya sai dai shirin ƙwallo kamar da ya mana da Inter Milan, amma in ba haka ba gaskiya Madrid ba ta iya wani ɗin wannan lokacin ga. Sai dai kawai su yi hankuri su ban mana, saboda komai yana lokacin shi. Ba ga da sun ka sami mu suna mana abin da sun ga dama, dole mun ka hakura. To bana lokacin mu na taho mana naka, sai dai su yi hankuri kawai su ban mu ta fafatawa. In suna yahewa kawai su yahi, idan kuma ba za su yahi ba kuma lokaci ne zai nuna mana. Sai dai mu ja mu ce Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kai mu kuma lokaci lafiya.
Alhaji Usaini, wanda ya kasance shi ma ɗaya daga cikin ɗan gani kashirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a wannan shafi, ya shigo domin ba da bayani ƙwarai da gaske a daidai lokacin da ƙungiyarsa take shirin tunkaran wannan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kasan shi a kawo yake, muna gari ɗaya da shi ko shakka babu, amma ya bayyana cewa a daidai wannan gabar dama ne a gare su domin ganin cewa sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin La Liga. Alhaji Usaini ya ja hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kalli ƙwallon, ba muhawara ba hayaniya, shine damuwarsa a daidai wannan lokaci. Alhaji Usaini, gare ka a daidai wannan gabar.
Mai magana da Alhaji Usaini da ke kawo. To game da wasan da za mu buga da Barcelona ranar Lahadi, to kullum dai fata na Allah ya ba mu nasara, kuma in Allah da za mu samu nasara akan wannan wasa domin a ci gaba da fafutukan neman lashe kofin La Liga, saboda idan suka samu nasara kamar mun ba su tikitin lashewa, amma in dai har Madrid ta samu nasara to kaga akwai sauran gwagwarmaya kenan. Ina ma duk wani fans ɗin Real Madrid fatan alkhairi, ina ma duk wani fans ɗin Real Madrid fatan nasara akan wannan wasa da za mu buga. Allah ya ba mu nasara, kuma ina ma Kurra TV fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya jagoranci. Nagode.
A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, yaro mai zamani wanda ya kasance shi ne mataimakin shugaban magoya bayan ƙungiyar ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci bana, ya bayyana cewar sako ɗaya ne tak gare shi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Ya ce Lamine Yamal Ibn Messi yana nan, don haka bara mu ji wannan sako nasa guda ɗaya tak ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar da suke shirin tunkaran wannan wasa. Yaro mai zamani, muna sauraron ka.
Ni kawai sako guda ne zan ba su, Alhaji Naziru, ka gaya musu yan Madrid, ka gaya musu dukan su su je su saurara, su buɗe kunnuwan su ji ne da kyau daga yaro mai zamani mataimakin bana FC Barcelona insha Allah. Ka ce musu mun gani kuma mun doka, mun yarda da kaddara. Mu duk wani fifa da suke tamka da ita, mu muna a gaban su insha Allah. A bana da yake sun jira kuma kamar da Lamine gayi, in suka sa ƙwallo uku sai mun sa biyar, in suka sa huɗu sai mun sa shidda. Sai aje su rubuta insha Allah. Amma ka ce musu zan mu Hansi Flick magana da yarda Allah za a dan raga musu ci ƙwallo guda mu ci uku kawai shikenan, kan mutu da su da yawa. Dan ni na ji a jikina wata bakwai za ta iya shiga yadda nake a fusashe an zalunce ni a Champions League, to zan iya dukan kowa yanzu na kama kuma su azuru za su aje La Liga da yarda mai da bana ta wuce. Lamine Yamal Ibn Messi al Barcelona sai ya daga ta. Akwai Rufai, akwai King Leba tsoho mai ran karhi ba, akwai Balle kuma sun sani ai kurusun ba na nan ci ai kurusun sai dai dam sai dai ana kurtuwa mashi dai.
Shi kuwa Habib Ketu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce ya kamata yanzu ne a zauna a kalmashi kafa, a zauna a gajira a ga yadda wannan wasa zai kasance, dan shi ya jaddada cewa sai an tashi ne a karawar tukunna kafin a san menene abin da zai faru a wannan wasa. Amma duk da haka ina da yakinin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙungiya ce wanda za ta lashe wannan kara ko shakka babu, duk da akwai gajiya. Wasa da suka murza a gasar zakaru abin ya ba su wahala ƙwarai da gaske, shi ma ya tabbatar da haka. Amma rawar da ƙungiyar sa ta taka a wannan kakan shine ƙwarin gwiwansa a daidai wannan lokaci. Habib Kitun, a gare ka a daidai wannan gaba.
Wannan wasa kawai sai an tashi, ranka da wannan wasan sai an tashi, saboda ai muna da pressure za ta iya biyo mutum daga wannan wasan da muka buga da Inter Milan har zuwa wannan wasan. In dai ba nutsuwa players suka samu ba, gaskiya sai hankali. Kuma Madrid za su yi amfani da wannan damar da pressure ta dan haukan mu, su yi amfani da ita su samu nasara. Amma dai Barcelona Barcelona ce a kowane lokaci. A wannan shekarar insha Allah, a wannan season din bayan da za a yi Madrid su doke Barcelona. Da ƙarshe dai Barcelona za su iya yin nasara akan Madrid. Shine kawai iya abin da zan yi faɗa.
Ishaka, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, bai ɓata lokaci ba domin isar da saƙon jaje ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ɗaya bayan ɗaya a wannan shafi ko shakka babu, saboda sun taɓa ƙasa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a daidai wannan lokaci. Ishaka, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, bara mu saurari ba a sinka kafin mu tsallake ƙwarai da gaske.
Kuna tare da Isa Haka, wakilin Real Madrid daga nan ƙasar Cote d'Ivoire. To abin da za mu ce guda ne, sai dai mu taya yan adawa mu jaje, mu taya su jaje na rashin nasara da suka yi a hannun ƙungiyar ta Italiya wadda aka ce ma Inter. Gaskiya ba mu ji daɗin rashin nasara da suka yi ba, ba mu ji daɗi ba, amma dai muna musu fata alkhairi, kuma muna musu fatan shekara mai zawa za su dawo kuma su yi haka, su yi nuna fiye da su inda suka nuna bana. Amma kuma muna son mu ƙara nuna musu da cewa za mu ƙara aikata abubuwan da muka saba akan su a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, kuma su jira su gani insha Allah. Dama fara wacce muke so, insha Allah za mu nuna musu da mu manya ne, za mu nuna musu da kuma mun isa.
Siraja Dogon Yaro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma ya shigo domin ganin cewar ya tofa albarkacin bakinsa a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta Barcelona take shirin tunkarar Real Madrid a wannan karawa. Ya jaddada cewa Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid matansu ne, dan haka za su dora daga inda suka tsaya ne kawai a bayanin sa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To bara mu gani shin a wannan karan matan ne za ta kada mijin ko kuma mijin ne zai kada matan. Amma bara mu saurari saƙon Siraji Dogon Yaro a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Yawwa, muna da wasa ran Lahadi, babu laifi insha Allah. Allah kai mu da ƙananan yaran nan. Ai su za ku ga shekara, wallahi sun riga sun zama 'yan matan mu, wallahi 'yan matan mu ne a ga shekara, ko suna so ko ba sa so. Za mu je da yarda Allah da rafi zilla, za mu haɗu da su kuma za mu musu irin abin da muka saba musu irin wannan a ga shekara. Duk da ma shi Clasico sai an tashi, amma muna da yaƙini wallahi za mu huce haushin mu akan su, akan su za mu huce haushin mu. Abin da Inter Milan suka bana ko za mu same su, za mu nika su, za mu dake su, kuma za mu jibge su, kuma wallahi za mu shaƙi musu, za mu irin mugu jibga kishi na mu za mu musu da yarda Allah da rafi zilla insha Allah. Muna fatan wannan, wallahi akan su za mu huce haushin mu. Allah ka bar su a zo a ga shekara, Allah ba su da bakin magana, 'yan matan mu ne, 'yan matan mu ne, ko suna so ko ba su so a ga shekara Allah.
Mai kwai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya shigo ƙwarai da gaske, kuma shi ma ya tabbatar da cewa lokaci ne da ya kamata Real Madrid ta ɗauki fansan abin da aka mata a wannan kakan a wasanni da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan ya bayyana cewa bayan gasar cin kofin zakaru da irin gwagwarmayar da suka fuskanta, tabbas dama ne ga ƙungiyar ta Real Madrid ta haka. Har ya tabbatar da yaƙininsa na ganin cewa ƙungiyarsa ta Real Madrid ta zira akalla ƙwallaye huɗu a wannan wasa, inda ya fata na musamman ga Kylian Mbappe dan wasan sa ya ci gaba da jin zaren sa ƙwarai da gaske a wannan kara da za su yi. Tunda ka san Mbappe a wasannin sa bakwai da suka gabata da Barcelona yana da ƙwallaye takwas.
Mai magana Aminu Musa Kalla Katsina, wanda aka fi sani da Mai Kwai. To alhamdulillah, Haji Nazar, har kullun ina faɗi ita El Clasico wasa ne wanda masana ke sharhi kan shi. Wasa ne wanda so da dama akan ce sai an buga sai an tashi. An tambayi masana ƙwallo irin su Sergio Ramos, Sergio Busquets, suna faɗin ba wanda ya san me zai faru sai an tashi. To amma wannan bai hana mu magoya baya mu hasashe, mu faɗi kuma ra'ayinmu, musamman yadda muke kallon club ɗinmu da 'yan Madrid. Inda ba matsalar santa da muke da ita ba, mun samu hutu sosai da kuma hutu da ya dace a ce mun samu dama a daidai wannan lokacin akan Barcelona. Gaskiya mun samu dama sosai saboda akwai gajiya tare da su, akwai matches, wasanni sun masu yawa, sun buga ƙwallon wannan tsakiyar mako ƙwallon minti 120. To wannan lokaci ne da insha Allah za mu maida ma za mu rama wani abu daga cikin abin da suka yi mama a baya. Dan ni hasashen da nake ma za mu ci kwallaye sosai, ba wai ƙwallo ɗaya ko biyu ba. Insha Allah za mu ci kwallaye sosai, za mu ci wajen ƙwallo huɗu. Dan ƙwallon mu Mbappe insha Allah tun daga nan zai ba da dama, zai ba da tazara insha Allah. Wannan lokaci ne na ɗaukar fansa, kuma insha Allah muna fatan za mu ci La Liga saboda kan bugun ya mamu yawa. Ina ma magoyan baya Real Madrid fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shi ma Ismail na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci ya yi amfani da irin kalaman Lamine Yamal a daidai wannan gabar, inda ya jaddada cewar tabbas ba ruwansu da ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za su zira. Martani ya mero mai kwai ne sosai ma kuwa, tunda kun ce za ku ci tuna da tabbacin su ma ƙungiyar ta Barcelona za ta zira ƙwallafe da wannan kuɗin ko shakka babu. Tun na kalaman Lamine Yamal kenan, matashin ɗan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ismail na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, gare ka.
To ni da abin da ce gaskiya shine ina jaddada kalaman Lamine Yamal kawai akan ƙungiyar Barcelona da Real Madrid, saboda Real Madrid banan kadi ba za su iya cin Barca ba. To duk wanda ya iya bal ma a banan wannan inda ya taka bal, to dole kawai sai ya ci Real Madrid. Sai dai rashin sa'a kullum dai wannan. A faɗa musu cewa kawai su yi haƙuri, wannan kakar ta bana kawai ba za su bace ba, dole sai sun yi haƙuri, sai sun jira mu kullum. Su talaka kaka mai zuwa in za su yi wani abu, amma dai ba wannan kakar ba. Ina ma kowa fatan alheri.
A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Safwan Fato, wanda ya kasance shine Sarki Fato, shi ma ya shigo domin ganin cewa ya ba da ba'asi kan wannan wasa da ƙungiyarsa ta Real Madrid take shirin tunkara. Shi ma dai ya bayyana cewa gasar zakaru rashin nasarar Barcelona shine abin da yake ganin cewa ya ba da dama wa Real Madrid ta samu nasara a wannan wasa. Safwan Fato, gare ka.
To ni da abin da nake gani a wasanmu da Barcelona, ina ganin gaskiya duba da rashin nasara da suka yi a Champions League, so ina ganin za mu iya yin nasara akan su. Ina ganin za mu iya yin nasara akan su gaskiya. Kuma ba lalle ba ne, ni abin da na fi tunani ba lalle ba ne mu yi rashin nasara a ragowar wasanninmu na La Liga. Duba da cewar ɗan kwanaki biyun nan abu yana tafiya kamar yadda ake so, amma kuma ba shine zai hana Barcelona su ci mu. Amma dai saboda rashin nasara da suka ba kuzari da kuma damuwar abin zai iya sawa mace so. Assalamu alaikum, sunana Sarki Fato daga garin Riyadh, Saudi Arabia.
Usman Abdulmuminu, wanda ya kasance shine takaitaccen soja a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci, wanda ya bayyana kansa a wannan shafi, ya fito shi ma domin ganin cewa ya ba da bayani. Ban sani ba ko ya kafe bindigansa ne ya jira kawai a shiga wasan ya harbe 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa ƙungiyar su ta Barcelona ta yi nasara. Amma ya bayyana cewa wasa ne na ƙarshe, kuma abin da yana sai sa na yi maganar bindigar ya ce su zo da likafani dan za su binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan wasa. Ka ajiye bindigar ka fa, kar ka zo mana da bindiga kamar harbi a nan wajen, billahi lazi wacewa za mu ba 'yan Madrid ba ne ba ruwan mu. Amma dai ba a si daga bakin Usman Abdulmuminu.
To sunana Usman Abdulmumini, wanda aka sani da Usman Tekes.
Mazauni garin Maiduguri, dan asalin garin Gombe. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman yan ƙungiya ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan ina gaya wa 'yan Madrid, in Allah ya yarda gobe in Allah kai mu za mu ɗauko kofi. Domin gobe ne za a buga final, kuma wasan da muka yi da Inter wancan mun je mun exercise ne za mu ce, ko kuma mun je mun ɗan yi wasa ne haka na yara. So gobe ne za su ga wasan in Allah ya yarda. Dan haka kawai su je da likafanin su, za mu kashe mu binne, sannan mu ɗau gawan mu mai da ita Madrid in Allah ya yarda. Muna da yaƙini da fata in Allah ya yarda wannan abun zai faru insha Allah ta'ala. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Shafi'u na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ya kasance mataimaki ne na sarkin yaƙin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokacin, saƙon godiya shi kuma yake da shi na musamman wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Saboda shi damuwarsa shine ƙungiyar ta Barcelona ta fito da ainihin damuwar ƙungiyar ta Real Madrid, kuma ya tabbata cewa za a raba su da alaƙaƙai mai horaswa Carlo Ancelotti, wanda zai adabo da wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin Shafi'u, mataimakin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bara mu ji bayani daga gare shi a daidai wannan lokaci.
Daga naku Shafi'u, mataimakin sarkin yaƙi, Hala Madrid. To ni abin da zan iya cewa a wannan wasa namu da baka, da mu da baka, mu baka a bana baka ba abin da za mu cewa Allah akanta sai godiya. A bana ba mu ba abin da za mu ce sai godiya, saboda ta cika mana wani buri, ko kuma ce wani tabo da yake ran da yake cikin zuciyarmu, ta goge mana shi, saboda mun an hau hanya, ko kuma an ce ta tabbata ma ta sa za a kora mana Ancelotti dama. Kuma wallahi da Madrid bata da ƴan wasan mu ba su yadda Barcelona ta ci su ba, da ba su yadda Barcelona ta ci su ba, Ancelotti zama da rantam. To mu kuma muna son ya tafi. Kuma ƴan wasan mu ya suka kalli abin da yake ranmu kuma abin da yake cikin zuciyarmu, sai suka ce bari su kyautata magoya bayan wannan nasu, ba don komai ba, domin muna bibiyan su, muna kallon su, kuma sun san dan su muke kallo. Suka ce bai kamata mu ma ya zama su kaɗai, mu kaɗai za mu faranta musu rai, su ba su faranta mana. To ni baka abin da zan ce, ina godiya nake akan ta bana. Kuma wasan mu, tunda ƴan wasan mu sun tabbatar Ancelotti ya tafi, tunda yana nan amma ya tafi, tunda sun tabbatar ya tafi, to ƴan ba su tsaya su ga abin da zai faru insha Allah. Da yadda bi iznillah za su ga abin da ba sa tunani, ko kuma in ce za su ga abin da suke tunani, tunda dama sun san mu uwayen gidansu, ba su ba kayan su, ba su ba kayan su. Kuma ina bika saƙon ta'aziyya gare su na wannan koro su da aka yi, ba don kuma ina bika saƙon ta'aziyya gare su saboda cika baki irin nasu. Kaga wani dan tamulan yaro da ya taso, wani dan tamulan yaro da ya taso yake dukkan gaba ɗaya ya sami media gaba ɗaya cika da surutai, ba sabon ba, ba sabon ba. Wai bana zanga sun ɗanyi wani abu ba dan goyi ba, da su buƙatar su a ce sun yi win in Madrid sun yi, alhamdulillah. Mu kuma win din su mun ji daɗi, ya mana amfani, bai bata mana rai ba, ya mana amfani tunda sun biya mana buƙatar mu. Tunda da ba Barcelona ta ci mu ba, da ba za a kora mana Ancelotti ba. To ina mika saƙon ta'aziyya, kuma ina gaishe da kowa da kowa. Aiwa, ai supporter ba daga ba, ba daga ba, ba daga gaba ba, mu ƴan uwanku ne, ku ƴan uwanmu ne, ai mana. Amma dole adawa akwai ta tsakanin da dan Barcelona, ba a ga miciji. Kai hanya kan yi ta yan jarida ko kuma ba ma yan masu jinin bishiya ma da zanci. To ina mika saƙon gaisuwa ga kowa da kowa. Ai mana, daga naku mataimakin sarkin yaƙi Shafi'u, daga Shafi'u ba.
Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ƙasar Libya shi ma ya shigo domin ganin cewar ya ba da gudunmawarsa a cikin wannan shiri ko shakka babu, inda ya bayyana cewar yanzu ba fa wata magana ma na wasan hamayya na El Clasico gabaki ɗaya, saboda binne Barcelona za su yi kamar yadda yake tunani, ko in ce binne Real Madrid za su yi kamar yadda yake tunani a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewar za su huce haushinsu ne na karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan akan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ismail Yaro, bara mu ji ba'asi daga bakin ka.
Ai an bar cewa Clasico, ba a cewa Clasico Nasir, sai dai ka ce su zo a koya musu yadda ake ɗauka foro. Ɗauka foro ne za mu koya musu. Dan muka fara shiga su ana ba mu hankuri, muna ce a'a, ƙari muke so, ana mana da Allah ku hankuri, muna musu a'a. Dama musu ne zan fuce takaici na Inter, musu su ne za mu rage zazzaɓin da adda cikin zuciyoyinmu na Inter. Dan saboda muka fara shiga su, mu samu mu zuba musu ko ta bakwai nan, ko da ke bakwai ta yi kaɗan ko, amma ba komai dai, mu samu musu ko ta bakwai nan dan mu rage zazzaɓi kawai. Liga ko na gida, La Liga ko sai dai su tarbo ta shekara kurum, su tarbo ta shekara. Ai ni da mata farkon season na ga mu La Liga dai kurum su tarbo ta shekara. Eh, sannan kuma mun gode Nazir, ina ba mu goyon bayan Barcelona hankuri kuma da abin da ya same mana Inter kurum. Haka ne ba lokaci ba komai. Wata shekara kuma insha Allah mun zo da mun dawo da ƙarfi. Mun gode sosai Nazir, Allah ƙara zumunci. Amma goyon bayan Real Madrid saboda su ma mutanen mun yayi.
Habu Bozema na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya shigo shi ma domin ganin cewa ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid za ta murza da Barcelona, inda ya bayyana cewa babban damuwarsa yanzu shine ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma ba ruwana, waƙa a bakin mu ita yafi daɗi. Habu Bozema na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ka ba da bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa da kuke shirin tunkara.
To wasan mu da Barcelona dai, inda muke ganin matsala da muke fuskantar ƙalubale daga masu tsaron bayan mu da suka tayi juro. Amma muna da yakinin tabbacin cewa wannan waƙar Clasico da insha Allah Allah yana ba mu nasara fuskan su ya mana. Kasan da yanzu sun shiga cikin crisis, sun shiga cikin damuwa, bugun da yan tarta musu. Eh, bugun da yan tarta musu, insha Allah muna samun nasara fuskan su insha Allah. Insha Allah muna tunanin nasara insha Allah. Ai ba mu kasa da gwiwa insha Allah. Kai mun ko sun ci mu Inter sun biya mu, kuma Paris sun biya mu da suka ci Arsenal. Ana ta Declan Rice, Declan Rice, waye Declan Rice, wane ne Yamal? An hudda su shikenan. Kuma ba su ba champion insha Allah. Insha Allah sai mun ƙara ɗaukar champion ko sun ɗauke shi. A jira mu da shekara na zawa insha Allah. Wanga kuma ina mai tabbatar maka cewa muna samun nasara fuskan su insha Allah ne ka ga musu ba hankali.
Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona da ke ƙasar Saudi Arabia shi ma ya shigo domin ganin cewa ya ba da ba'asi dangane da ƙungiyarsa ta wato Barcelona, inda ya tabbatar da cewa zance ne kawai na huce haushi, zance ne kawai na huce haushi shine abin da Barcelona take lissafi a daidai wannan gabar akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Waka a bakin mai ita ya fi daɗi. Hassan Keson, ba mu bayani a daidai wannan lokaci.
To suna na Hassan Yasan Dakata, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To Ariel, ga dai lokacin ku ya zo. Kun yi ihun ku an ci duniyar ƙwallon ƙafa, wato Barcelona a Champion. To ga fa inda za mu fanshi a kanku, da fishin mu zai dawo kanku. Abin da na sani shine kun shirya ɗiban kwalakwalanku, ku zo da buhu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi of Barcelona.
Eliasin Awal na ƙungiyar ta Real Madrid shi ko ƙwarin gwiwansa ya bayyana kai tsaye a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarin wannan wasa. Ya bayyana cewa tabbas za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma bara mu ji ba'asi daga bakin Eliasin Awal na ƙungiyar ta Real Madrid.
To gaskiya maganar wasanmu na ranar Lahadi, insha Allah bi iznillah muna da ƙwarin gwiwa 100% za mu ci Barcelona a gidansu. Daman gidansu gidanmu ne, mun saba cin sa nan. Wannan shekarar wasa ya ƙwace mana har guda uku na uku ma mun iya ƙoƙarin mu, Allah ne dai babu da nasara kashi da abin da za mu yi. Sai kuma magana ta gaskiya, Vinicius shine babban matsalar mu, in dai zai cire sarrai zai inganta passing, kuma Ancelotti shi ma zai abin da ya kamata a ce ya fara da Arda Güler a gaban nan da ko da ya fara da Arda Güler, in dai ya fara da Arda Güler insha Allah za mu ci wasa. Wasa ne muke ganin insha Allah za mu iya bakin ƙoƙari, za mu yi wasa, za mu ci su yanda suke tunanin ba za mu ci su ba, za mu ci su bi iznillahi. Wannan satin namu ne, an riga an gama satin Barcelona ta ko ina namu ne, an cire su kuma ma za mu zo mu ci su, yanka su kuma zai su tuntuɓe mu ɗauki La Liga. Hala Madrid, mai magana Elias Awal Mawashi.
Basho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ma bayaninsa gabaki ɗaya karkare ne akan matakin Barcelona da jajirce domin ganin cewa ta yi rage yawan ƙwallaye da ake zira mata a raga a wannan kakan. Shi ma shine inda damuwar take, wanda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske idan da Barcelona ta rage yawan waɗannan ƙwallaye da ta yi dogon tafiya a wannan kakan. Nake to dogon tafiya zuwa ina? Kun lashe kofuna guda biyu a cikin wato uku da kuke harin lashewa a wannan kakan ƙwarai da gaske. Ko in ce kofuna biyu yanzu haka daga cikin guda huɗu, wanda kuna da daman ƙara lashe wani guda ɗaya bayan wannan guda biyun da kuke da shi a ninku. To ina za ku je? Ku lashe duka kenan? Ba a yi daga bakin Basho shine abin da muke sauraro a daidai wannan gabar.
Kana tare da Basho mai Barcelona, amma na Barca ba mai Lamine Yamal. Insha Allah ka gani da ƙwallo ta yi mana ko ba komi, insha Allah duk duniya ta gani ta shaida za mu iya, za mu iya. Kurakurai dai wanda ba a rasa ba dai an tabka su a cikin ƙwallo. Dole mu muna so club din mu ta gyara nan zero, a rage zira musu kwallaye. Ka gane ƙwallayen da ake yi zira musu sun yawa, ya kamata a ce sun dan rage. Inda ce kwallaye ba su yi yawa ba wanda ake zira musu, da bar su yanzu wani mataki ta kai fiye da wanda take yanzu. Amma alhamdulillah haka ma mu muna alfahari da club din mu, muna alfahari da coach din mu da kanshi. Insha Allah Allah ya bar Barca, muna nan a Barca kuma dan ci mu bai koram, saboda abana an share mana hawayen da a shekara nawa ma mu share shi ba.
Anas na ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid ya shigo ne shi ma domin ganin cewar ya jaddada magoya bayan Barcelona cewar ba wani abu da yake da yakini a wannan kara face nasara da ƙungiyarsa ta wato Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Ba a yi daga bakin Anas shine abin da za mu kasa kunne mu ji a daidai wannan lokaci.
To wannan wasa insha Allah na zero ba mu da tantama, insha Allah za mu doke Barcelona insha Allah. Duk wani matakai za mu bi insha Allah na ganin mu ma mun samu nasara cikin gare su a cikin wannan season. Wasa uku na zero bayan juna suna cin mu yayi yawa mana. Ko in mun kai ga huɗu kenan za mu ɗauka musu ƙwararren matakai, mu ma mu samu mu doke su, yanda Inter ta bishi ne su, mu kuma za mu ƙarar da su insha Allah, haka za mu musu. Kuma duka 'yan Madrid ina yi musu fata alkhairi, kuma ina yi musu fatan sa'a. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah yana tare da mu, za mu samu nasara mu doke su insha Allah. Su kwana da hankalin su, duka dan Madrid ya kwana da hankalin su insha Allah. Wannan wasa ta mu ce, wannan La Liga ta cikin gida sai mun doke ta insha Allah. Tun tube kadan za su yi, mu ma mu doke su.
Umar Mu'azza na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya shigo shi ma domin ganin cewar ya bayyana cewa ai duk ƙungiyoyin kowa idan ya fita je gidan ɗan uwansa nan ne ya fi samun nasara, kuma ya bayyana cewa a wannan karan za su fi Barcelona har gida domin ganin cewa sun duke ta a wannan karar da za su yi ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine yanzu Barcelona ba a filin wasa na Camp Nou suke ba, filin wasa na wucin gadi wanda suka karɓi aro shine inda suke murza wasanni a daidai lokacin da ake gyara filin wasa na Camp Nou. Amma shin Real Madrid za ta iya? Bari mu ji ba'asi daga bakin wato Umar Mu'az a daidai wannan gabar.
A insha Allah ai a cikin gida su zo insha Allah. Inda suke a gajiyan nan su yanzu ai dama champion suke hari. Laligan dama sun san ko yaya ne insha Allah za mu biye su. Balantane yanzu suna gani muna gani babu wancan ba wannan, ai dukan su za mu kawai shine kwanan zancen kawai. Dama mun saba cin su a gida dama. Nan ba Santiago ba ne balantana su ce wannan. Insha Allah. Ai su da cin wani babban wasa kuma Allah ya sai shekara mai zuwa. Sai dai mu tara shekara mai zuwa insha Allah. Hala Madrid.
Salisu Duniya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ma ya shigo domin ganin cewa ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan wasa. Salisu Duniya, gaya musu abin da yake ranka kafin mu karkare da bayanan Muhammad Marwan da shi da Khalid duka na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar.
Kan maganan wasan mu na gobe dai, in Allah ya yarda muna sa ran waɗannan mutanen dai za mu samu dai mu kama musu ruwa, mu samu mu huce haushin mu akan su, kuma insha Allah rabbi dai za mu yi masa cinwa na kama, haka dai muke sa rai. In Allah ya yarda za mu yi masa cinwa na kama. Takaicin nan da muka kumsa da murnar da suka shiga yi na satin nan da ya wuce, don Allah ya yarda zuwa dai gobe in Allah ya yarda muna sa ran murna za ta koma musu ciki insha Allah rabbi, kuma fatan nasara muke yi in Allah ya yarda.
Muhammad Marwan saƙon gargaɗi ya tura saboda ƙwarai da gaske na ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid ba ta da abin faɗa kan Barcelona a wannan kakan. Saboda Barcelona ta taka rawa ta doke Real Madrid din ba sau ɗaya ba sau biyu ba har sau uku, kuma yana da yakinin cewa ƙara za su yi a daidai wannan lokaci. Bara mu ji ba'asi daga bakin Muhammad Marwan na ƙungiyar ta Barcelona.
Yanzu dan Allah da Annabi mai madari a bana har zai kalmi Barca ce wai ya bashi haƙuri kafin ayi wasa. A'a haba. Ai ban babu mai tim inda zan kallon ba haƙuri. Ni mai Barca. Babu mai tim inda zan kallon ba haƙuri ce wai sun yi wasa da shi ni haƙuri. A bana jiya ma ya gani yanayin da kawai da ni ba yanayin da kawai da shi ba ne ba. Ni na samu Arsenal a ran sai tun a Ingila zan bar su. Wasan biyu ma ba sun ci abu ba. To kuma yau wannan abu da cuta da cutarwa daga an yi da a ake mun magana. Ni ne mai madari ma a misali a wannan matakin kawai kallon dan Barca zan yi. Wallahi inda ba mai jaji ba kawai kallon zan yi. Kai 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 kai.
Sani na kowa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma shigo domin tofa albarkacin bakinsa a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wannan wasa.
To mun buga wasa lami lafiya, an hidda mu ba tare da an ji mana an kai mana wani dan wasa injury ba. To masha Allah, abin da muke so ya samu. Amma sun san da cuta aka hidda mu ko suna jin daɗi. To fa gobe insha Allah ranar ɗaukar fansa ce. War haka muna nan muna niyyar zuwa mu tara. Kuma za ta kai mana insha Allah, za mu kwata kwata da su ba na fararen balbelin ba. Za su gane shayi ruwa ne, maimaici ne karo na huɗu ba. Maimaici ne insha Allah, kuma mun dinge haukata su kenan. Gaba ɗaya ɗan majalisa sun haukace gaba ki ɗayan su, sai sun san da su suke aiki. Sai sun sani da su aiki suke ta wannan abin nan. Dan Allah da Annabi alaihi za a gaya musu, a razanar da su da kyau. Eh, a fahimtar da su. Eh, gashi nan ma za mu sanya su kore an sulutin. Allah za su kore shi, za su gane kuskuren su.
Khalid na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine ya karkare bayani a daidai wannan lokaci inda ya tabbatar da cewa bashin sa aka ci a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, kuma Real Madrid ita ce za ta biya wannan bashi, inda yake da kinin ƙungiyarsa za ta zira ƙwallaye akalla 5-0 a wannan wasa da za su fafata. Allah ya kai mu ranar Lahadi mu ga yadda wannan wasa zai kasance.
To ba abin da za mu ce akan wasan mu na gobe sai dai kawai a gaya wa 'yan Madrid dole ne za su biya bashin da suka ɗauka, saboda an zo an cire mu a Champions League sun zo suna mana dariya. Saboda haka dole gobe za su biya bashi, akan su za mu huce haushin mu insha Allah. Ina ga irin biyar da neman nan ma za mu iya musu insha Allah. Gaya ma 'yan Madrid su Buhari Lawan da dai sauransu duk.
To a daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan ɓangare dandalin magoya bayan ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci a wannan shafi na kurra. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za a kalli ƙwallo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, a yi tsaftatacciyar adawa ba tare da cin zarafin kowa ko zagin kwa ba. Shi ne fatan mu ƙwarai da gaske a wannan mataki. Wannan kara Allah ya ba mai rabo sa'a. A daidai wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya.